Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Dalilin da ya saka wata makauniya ta faɗa harkar karuwanci. Wata makauniyar yarinya mai suna Kelly Chitungwiza ta bayyana cewa ta shiga harkar karuwanci ne saboda ta samu kuɗin da za a yi mata aiki a ido. Kelly ta bayyana wa H Metro cewa tana so ta haɗa $500 na Amurka wanda za a yi mata aikin ido da shi, yayin da masoyinta Elton ya ba da tabbacin tsoronta saboda kar da abokan sana'arta su yi amfani da makantarta wurin cutar da ita. Kelly ta fito daga Mudzi inda yawancin 'yan uwanta suke, amma sun daɗe da hana ta ziyartar su. Elton ya ce, "Ina lura da waɗanda suke tare da Kelly saboda tsaro, kuma ina tabbatar da cewa bata kamu da sanyi ba ta hanyar haɗa mata garwashi." Kelly ta bayyana halin da take ciki. "Rayuwata ta kasance ba kamar ta da ba bayan da mahaifiyata ta mutu, kuma yayana ne ya tilasta ni shiga harkar karuwanci. Ba ni da matsalar muhalli tunda ina hayar wani ɗaki tare da saurayina Elton a Unit K, Chitungwiza, kuma shi ke ajiye min kuɗin da nake samu daga gurin mazan da nake biya wa buƙatunsu ta hanyar karuwanci." Elton na tabbatar da cewa ya ɗauki lambar duk motan wanda ke ɗauka na, ya kuma tabbatar da cewa ban shiga mugun hannu ba. Ina zama a Epworth kafin na dawo Chitungwiza tare da saurayina. Bayan na gama haɗa kuɗin ba zan ci gaba da karuwanci ba saboda rayuwa ba ta yi min kyau kwata-kwata, da kuma wasu mazajen da ke amfani da makantata gurin bani kuɗi kaɗan. Ba hanya mai kyau ba ce ta haɗa kuɗi, amma bani da wani zaɓi da ya wuce wannan. Idan na samu wani da zai taimaka min, ba zan ci gaba da yawo a titi ba. Danna subscribe don samun labaran abubuwan mamaki akai-akai daga tashar Tsakar Gida.